Allah. Assalamu alaikum. Insha Allah yau za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi akan aya ta 51 a 52 cikin suratul Baqara. Mai ja mana karatu shine aran ma Malam Abdullahi Yaqub, mai tafsirin Alƙur'ani mai girma shine Sayyid Ali Yaqub. Allah ba mu albarkacin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، gode Allah Tabaraka wa ta'ala, yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira nan ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza atayna Musa alkitaba, kutuna abin da muka bayar wa Annabi Musa na littafi, wal furqana, da abin rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, ko hakan zai sa ku shirya. To ana cikin gaya mana abin da ya shafi Annabi Musa alaihi salam da Banu Isra'il, Yahudawa, irin ni'imomin da Allah ya musu, su tuna waɗannan ni'imomi da Allah ya musu tun daga tseratar da su daga Fir'auna, yana azabtar da su mummuniyar azaba, yana yanka ‘ya'yayensu maza, yana barin ‘ya'yayensu mata. Sannan bayan nan aka tsaga musu kogi suka fita a cikinsa, sannan suka dawo suka riƙi ɗan maraƙi. Bayan wannan abin da aka yi, aka gama wannan abin duka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu ya gafarta musu bayan nan, saboda su gode wa Allah cikin gafaran nan da ya musu. Sannan bayan haka sai ya ce su tuna wa iz ataina Musa alkitaba, ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da littafi wa Annabi Musa alaihi salam. Malamai sun yi magana nan cewa in an ce ataina shine aqaina, wato mun bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Anan an ce iz ataina Musa alkitaba wal furqana, kutuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi wal furqana, da kuma abin rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, shine bayanin da zai yi na wannan shari'a ta wannan littafin da aka bashi. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi ataina Musa alkitaba wal furqana, mun ba wa Musa littafi shine al furqan. Al furqan din shine littafin da aka ba Annabi Musa. Ba wai da aka ce wa ataina Musa alkitaba ya zama littafi daban, wal furqana kuma wani abu daban kuma aka sake bashi ba.
Suka ce a littafin ne, mun ba wa Musa littafi. Me littafi? Shine al-furqan, shine wato abin da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Sannan wasu kuma suka ce a'a, in an ce atayna Musa kitaba, mun ba Musa littafi, wannan magana ta ƙare a nan. Wal furqan, wannan kuma wani ƙarin magana ne aka dawo da shi, cewa kuma an bashi abin da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, walaqad atayna Musa alkitaba faqtulifa fihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun ba wa Musa littafi, sai kuka yi saɓani bayan haka, ko kuka yi saɓani a cikin abin da aka bashi. A wani wajen ya ce walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna lula basaira lin-nasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafi min ba'di ma ahlakna alquruna lula, bayan mun halakar da ƙarni na farko. Kaga a nan ma karatun ya nuna ai bayan an halakar da Fir'auna ne, an tseratar da su, har sun yi bautan ɗan maraki sun gama, sai aka ba su littafi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna lula basaira lin-nasi. Akan idanunku aka yi wannan aikin, aka halakar da Fir'auna, aka yi duk abin da aka yi. To sai Allah ba Annabi Musa littafi bayan nan. A cikinsa akwai shiriya da rahama ga wanda yake neman wato ya wa'azantu, ya bi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa a walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ba wa Annabi Musa littafi da kuma furqan din, kamar yadda aka raba shi biyu a can kenan. Yanzu a nan ma kaga an raba. Ya ba Annabi Musa littafi, sannan da abin da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, da kuma hasken abin da zai haska wa jama'ansa, wato hasken imani da zai ja musu imani ga baki ɗaya. To a nan dai duka an yi maganar cewar an ba shi littafi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a wani wajen ya faɗa mana, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lillazina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abin da ya ba Annabi Musa, ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafi ne na at-taura aka ba Annabi Musa alaihi salam, wanda a cikin ta akwai shiriya da haske daga Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Kuma ya hukum bi annabiyuna alladhina aslamu, annabawan da suka zo sun yi aiki da ita wannan at-taura din, sun yi aiki da ita, wala habaru, har ma malaman su sun yi aiki da ita, na da abin da suka kiyaye daga cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga har aka yi magana wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayni bil ayni wal anfu bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinni bis sinni wal juruha qisas. Aka yi magana ma ga irin hukunce hukuncen da suke cikin at-taura wanda annabawan Allah sun yi aiki da shi gabaki ɗaya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa ataina Musa al-kitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay. Bayan an gama duk wannan gwagwarmayar da aka yi da ku, ku Yahudawa banu Isra'il, sannan sai muka ba wa Annabi Musa littafi tamaman allazi ahsana. Wannan littafi zai cika dukkan wani abin da ake so ya cika wanda za ku yi amfani da shi, wanda na kyautatawa ne a cikinsa. Sannan zai yi bayanin komai da komai a ciki, a cikin wannan littafi. Kisa wani Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa mau'izatan li kulli shay. An bashi alluna wanda a cikin su an rubuta komai yana nan a ciki, komai ya rubuta a ciki yadda za su yi amfani da shi. Sannan dukkan wani wa'azi da wata shiriya da menene duk an kunsa a cikin wannan littafin da aka ba Annabi Musa alaihi salam. Shine ake gaya musu fa kusa bi quwwatin Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum darul fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku yi riko da ita da ƙarfi, ku riƙe wannan littafin da aka ba ku. To a nan kaga duka ana gaya mana cewa Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi littafin nan na at-Taura. Summa ataina Musa al-kitaba, sannan sai Allah ya ba wa Annabi Musa littafi wal furqana, da kuma abin da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk da wasu malaman sun ce furqan ana nufin wato fita daga halin wahala da matsi da kuka shiga na inda Fir'auna ya saka ku, ya ta wahalar da ku, ya ta ba ku wahala, yanzu an fidda ku daga cikin wannan yanayin, an dawo da ku wani yanayi mai daɗi ba irin wancan ba. To wannan shine rarrabewa da aka muku. Da kuna cikin wahala da bala'i da masihu, yanzu an samu bambanci. Sannan wasu kuma suka ce a furqan din ana nufin cewa a kun samu farin ciki bayan da kuna cikin baƙin ciki. Da kuna cikin baƙin ciki, kuna shan wahala. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kuka yi imani, Allah zai sanya muku abin da za ku rarrabe, wato ma'ana ku rarrabe gaskiya da ƙarya. To sai aka ce ana nufin sun iya rarrabe gaskiya da ƙarya, an fidda su daga cikin wahala, daga cikin bakin ciki, yanzu sun dawo cikin jin daɗi ba irin wancan halin da suka samu kansu a ciki ba. Summa atina Musa kitaba.
وإذا آتينا موسى.
Na'am.
وإذا آتينا موسى.
Wa iza atayna Musa kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ya ba Annabi Musa, kutuna, Allah ya ba Annabi Musa littafi kuma da furqan, abun rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun. Ko dalilin wannan littafin za ku shiryu, za ku zama kun bi shiriya saboda littafin nan da aka bayar. Amma sai ya zama ga littafin ma an baku, ku yi imani da shi, ku bi, ku tuna cewar wannan abu ne daga Allah madaukakin sarki, sai ya zama ba su yi imani ba. Duk da karatun yana bin junansa, a wani waje ana nuna cewar bayan sun yi bautan ɗan maraƙi ne aka ba da littafi. Bayan sun bauta wa ɗan maraƙi ne, Annabi Musa ya je shi wajen Allah, sai Allah ya ba shi littafin nan wajen ganawa da yake da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya zo musu da shi. Shi yasa da ya zo, wa alqal alwaha wa akadha bi arasi akihi yajruhu ilai. Da ya zo sai ya san da alunan da ya zo da su, saboda ya zo ya samu sun koma bautan dan maraki. Kaga sai ya jefar, wa akhadha bi rasi akihi yajruhu ilayhi, sai ya kama kan dan uwansa yana ja, yana cewa ya kabari suka halaka suka lalace haka. Kaga a nan ana nufin bayan sun yi bautan dan maraki ne ya zo da littafin, baya maganar littafi, ko ya zo da allunan baya maganar alluna, tunda ya zo ya samu su riga sun halaka, sai ya jefar ma ya kama sabon aiki kuma. To shikenan har yake ce masa ya ibn umma innal qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da wa la taj'alni ma'al qawmi zalimin. Qala rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Innal ladzina takadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun fil hayatid dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Allah yake maganan to da Annabi Musa ya zo ya waƙar da allo, shine in mun ɗauke shi allo a matsayin shine littafin da aka bashi, ya jefar, ya kama dan uwan nasa yana jange Musa, yana jansa, yana cewa ya aka yi kabari suka halaka, ya aka kai haka, ya ce kar ka sa mana su ta min dariya kuma kai ni din ma da ni da kai kuma zuwa ga muna irin wannan, kaga abu zai gama zama zai lalace mana. Da Annabi Musa ga abin da ya duba babu, ya roki Allah ya ce shi da dan uwansa, qala rabbi ighfir li wa li akhi, Allah ya gafarta mu ni da dan uwana. Sauran jama'a kan duba yadda suka koma ciki. To a nan sai ake maganar cewa an ba da littafin ne bayan sun yi bautan dan maraki, sun bauta wa dan maraki, Annabi Musa zo same su ya jefar da littafin. Shine sai Allah ya ce wala ma sakata an Musa ghadabu, lokacin da fishi ya bar Musa sai ya ɗauko sauran, wasu kan sun bata ba allunan nasa, wasu sun bata, wanda shine a cikin sa akwai shiryar da aka ba su. Wala ma sakata an Musa ghadabu akala alwaha wa fi nuskati Haruna wa rahmatul lil ladina hum bi rabbihim yarhabuna, wanda a ciki akwai shiriya da wa'azi ga wanda suke tsoron Allah a ciki. To kaga bayan an gama wahalhalu da maganar dan maraki da Musa Samiri da wane ne, an gama da su, ya jefar da allunan sai ya ɗauko abin da ya saura, ya zo yake musu wa'azi a kai. Summa atayna Musa alkitaba.
وإذا آتينا وإذا آتينا
Na'am. Wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana, shine Allah yake tuna musu, ku tuna bayar da wannan littafin da muka yi Annabi Musa, sannan da wannan abin da yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya da shi, la'allakum tahtadun, ko zai jawo ku shiryu.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قال موسى لقومه
Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikadikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim.
إنكم ظلمتم
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa alaihi salam, ku tuna ku banu Isra'il, lokacin da kuma duk mai jin Qur'ani ma ana gaya masa ya tuna cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa mutanensa, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na haƙiƙa kun zalunci kanku, bittikalikumul ijla, da riƙe ɗan maraƙi da kuka riƙe shi a matsayin Ubangijinku, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya halicce ku. Innakum zalantum anfusakum bittikalikum ijla fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shi yafi muku alheri a wajen wanda shine ya halicce ku, Allah madaukakin sarki kenan. Fataba alaikum, sai ya gafarta muku, innahu huwa tawwabur rahim. Shi Allah shine mai at-tawwabu, mai karɓan tuba, ar-rahim, mai jin kai. To a nan ana maganar, ana tuna wa Yahudawa da Banu Isra'il lokacin da Annabi Musa yake gaya musu bayan sun yi bautan dan maraki sun gama. Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na ku sani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa Annabi Musa alaihi salam ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na. To wannan lafazin yana zuwa idan ana magana da mazaje ne sai a ce ya qaumi. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Kaga nan qaum ya ɗauki rijal kenan banda nisa, ya ɗauki mazaje banda mataye. Su mata sai aka ce wala nisa'un min nisa'in. Kaga da sun shiga cikin qaum din to ba za a waro su a ce musu banda mata ba. Wato ya ku wanda kuka yi imani, kar sashin ku, wato wasu a cikin ku kar suna izgili ma wasu, an ware aka ce maza. Sannan a wani waje wa Lutan iz qala liqaumihi ya qaumi, annabi Lut yana ga wa mutanensa ya ku mutane na. To ana nufin jama'a dai, duk da ya zo da lafazin ma in an ce ya qaumin ana nufin gabaki ɗaya maza da mata, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalna nuha ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim. Kaga nan qaumaka ɗin nan ya shigar da maza da mata, ba ware an ce banda maza ba banda mata ba. Amma kuma wani lokacin an ce ya qaumi to ana nufin iya mazaje ne banda mataye. Wani lokaci kuma ana kawo shi umuman a haɗa shi gaba ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lokacin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na haƙiƙa kun zalunci kanku, kun zalunci kanku. Kaga an kira maganan zalunci sai aka ce musu sun zalunci kansu.
Saboda me? Bittikhadikumul ijla, saboda riƙe ɗan maraƙi da kuka yi a matsayin Ubangiji. Saboda zaluncin da ya fi kowanne shine mutum ya riƙe wani a matsayin Ubangijinsa ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shine zaluncin da ya fi kowanne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani wanda ba su cuɗanya imanin sunan da zalunci ba. Sai sahabbai sallallahu alaihi wasallam suka ce, a wane ne kuma bai zalunci kansa ba? Ai kowa ma yana yin zalunci, kowa yana cutan kansa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka shine babban zaluncin da babu kamar sa. Zaluncin da yafi kowanne shine mutum ya haɗa Allah da wani a cikin bauta. To shine zaki ga musu a nan, innakum zalamtum wa anfusakum, haƙiƙa kun zalunci kanku, kun yi babban zaluncin da yafi kowanne shine me? Ku riƙe wani abu a matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala ba Allah ba. Ku riƙe wani abu kuna bauta masa ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Bittikabikumul ijla, saboda riƙe wannan ɗan maraƙin da Musa Samiri ya kawo muku ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi afala yarawna alla yarja ilayhim qawla wa la yamliku lahum darran wala naf'a. Bayan suna ganin ɗan maraƙin nan baya ba da amfani, baya cutarwa, baya komi, suna gani amma sai suka kawo bautansa. Bittikabikumul ijla, saboda riƙe wannan ɗan maraƙin da kuka yi, kuka mai da shi Ubangiji. Wannan shine zaluncin da kuka yi. Malamai suka ce ba iya Banu Isra'il ba, ba iya Yahudawa da ake magana da su ba, kowa ma yana da ijil, yana da ɗan maraƙinsa da yake bauta masa, ba iya su ba, kowa da ɗan maraƙinsa da yake bauta masa. Su dai gashi nan su sassaƙi ɗan maraƙi suna bauta masa, an gani wanda Musa Samiri da ya haɗa ya kawo musu suke yi. To sauran jama'a kuma wanda ba su ba, su kuma ina ɗan maraƙin nasu yake? Ɗan maraƙi da yake wajen kowa shine son zuciyarsa da yake tare da shi, sai abunda zuciyar ta gaya masa, sai yadda ta tsara masa yake yi. To wannan shine ilaha ɗinsa, shine bittikadikumul ijlansa kenan, irin ɗan maraƙin da ya riƙe kenan, son zuciyarsa da yadda zuciyar ta tsara yake bi, sai abunda ta ce yayi yake yi, abunda ba ta so ba zai yi ba, duk ingancin abun, dukkan abun, duk ayoyin da za a ja masa a kai, duk hadisan da za a gaya masa, duk faɗakarwar da za a masa, in dai bai dace da wannan ɗan maraƙin cikin zuciyar tasa ba, to ba zai yi ba, ba zai bi ba. To kaga ashe shi ma ya riƙe irin nasa ɗan maraƙin. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda ya kawo musu ɗan maraƙin nan Musa Samiri, shi fa ya kasance Jibrilu ne ma ya rene shi. Shine malamai suke cewa fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mursalu. Musan da Jibrilu ne ya rene shi sai ya zama kafiri, Musan da Fir'auna ne kuma ya rene shi sai ya zama manzo. Saboda shi Musa Samiri an ce mahaifiyarsa ta haife shi shege ne da babban shi da uba, sai ta ɗauke shi ta jefar. Da ta ɗauke shi ta jefar, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo yana lura da rayuwarsa har ya girma. A haka har ya girma Musa Samiri. Da ya girma nan ne ma har ya amfani da zamantakewa da ya da mala'ika, saboda shi jasad ne a jikinsa, shi kuma mala'ika ruhu ne. Sai ya ga ga inda mala'ikan yake bi, sai ya ɗauki wannan ƙasar, faqabtu qablatan min asr rasuli fa nabastu hadin nan. Sai ya ɗauki ƙasar sai ya zuba akan wannan abun da ya yi, gwalagwalan da ya ɗauka da me ya mai da su ɗan maraƙin. Sai aka ji yana motsi saboda ya ɗauko ƙasar inda ruhu yake takawa. To wannan ijil ɗin da ya ƙirƙira musu, shi mai ƙirƙiran ma kaga fa shi mala'ika ne ma ne shi, amma kuma ya zama kafiri. Wannan kuma wanda yake cewa ana rabbukumul a'la, Fir'auna, shi ya reni Musan da ya zama manzo kuma shi kuma. To ake gaya musu a nan wajen sun zalunci kansu da me? Da riƙe wannan ɗan maraƙi, bittikadikumul ijla, saboda wannan ɗan maraƙin da kuka riƙe. To ko ba su ba, kowa ma idan ya riƙe son zuciyarsa ya zauna a ciki, Ya zalunci kansa. Shi yasa aka ce daga farko innakum zalamtum anfusakum, kun zalunci kanku. Saboda nafsunka ake so ka gyara. Idan ba ta gyaru ba, duk abin da zaka gina wahala zaka sha. To kaga su suka zalunci kansu, suka riƙe dan maraki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Bari'ikum ay khaliqikum, ku tuba zuwa ga wanda ya halicce ku, wanda shi ya fara kirkiran ku ba wani ba, wanda shi ya yi ku ba wani ba, ku tuba zuwa gare shi. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Wannan shi ya fi muku alheri a wajen wanda ya kirkire ku, wanda ya halicce ku kenan, Allah Ubangijinku. Fataba alaikum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta muku. Idan kuka tuba sai Allah ya gafarta muku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Wannan shi fi muku alheri a wajen wanda ya halicce ku, sai ya gafarta muku, ya yafe muku. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki shine mai karɓan tuba kuma mai jin kai. Amma ba a faɗi menene tuban nasu ba, a gaba ne za a faɗi wani irin tuba suka yi. Tubansu shine ayoyin da za a karanta nan gaba. Za a yi magana yanzu Allah ya ce zai yafe musu. An yi magana da yanzu an ce za a yafe musu tunda sun riƙe ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, sun bauta masa. To yanzu dai sun riga sun zalunci kansu, abin da za su yi shine su tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shikenan, idan sun ce sun tuba, magana ya ƙare kenan, kamar yadda muke a yanzu. A ba haka ba ne. Mu ne.
Mun ka a cikin faqtulu anfusakum.
Yana ciki?
Yana ciki.
Na'am.
Faqtulu anfusakum.
To su sai aka ce musu a innakum zalantum anfusakum bi ittikadikum lijla fatubu ila bari'ikum. Na'am.
Faqtulu anfusakum.
Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Wato ku kashe kawunan ku shine tuban da za ku. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikadikum lijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Musa alayhi salam ya ga mutanensa lalle sun zalunci kansu da suka riƙe dan maraki. To saboda haka ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Me tuban da za ku yi? Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Innakum zalantum anfusakum bi ittikadikum al-ijla, kun zalunci kanku da kuka riƙe dan maraki. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Me za ku yi na tuba? Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shi bi muku alheri a wajen Ubangijinku. Fataba alaikum, sai ya gafarta muku. Kaga ashe abin da za su yi na tuban shine su kashe kansu, kashe kawunansu za su yi. To ya za su yi su kashe kawunansu? Aka ce wannan shine horonsu, shine hukuncinsu. Waɗanda suka yi bautan ɗan maraƙi da wanda ba su bauta wa ɗan maraƙin ba su haɗu su kashe juna, shine abin da za a yi. Duk da a nan malamai sun ce abin da aka yi, sai Allah ya saukar musu da duhu, ba sa ganin junansu, ga makamai a hannunsu, sai suka fara kashe juna kawai, suka ta kakkashewa, sai da aka kashe mutum 70,000 a cikinsu. Da aka ce faktulu anfusakum ɗin nan, sai da suka kashe mutum 70,000. Duk da wasu ruwayat din ma sun kawo cewa ai har Annabi Musa alaihi salam yana kuka, yana cewa ya Allah ka karar da su, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Faqtulu anfusakum, kashe kawunan ku kawai ake nema. Da aka sauke musu duhu, suka yi ta kashe kawunansu, suka yi ta kashe junansu, sai da suka kashe mutum 70,000 a ciki. To da suka kakkashe, sai Allah ya ce ya karɓi tuban nasu, tunda sun kashe mutum 70,000 a ciki. To a nan da aka tashi aka sauke musu wannan baƙin na cewa su kashe junansu nan, har da wanda ba su yi bautan nan maraƙin ba, ba iya wanda suka yi bautan nan maraƙin ba ne, har da wanda ba su yi bautan ba. Kaga da aka zo ai ba ware ba. Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi Innakum zalamtum anfusakum bi ittikazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Ba a ware cewa banda waɗanda suka wanda ba su bauta wa ɗan maraki ba, amma suna cikin su, suna cikin su, har da su aka hada. Saboda haka zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum, sai Allah ya gafarta muku da wanda suka bauta wa dan maraki da wanda ba su bauta ba, saboda su ma akan idanunsu aka yi, saboda akan idanunsu aka yi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a wani waje cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ita zo ba za ta ware waɗanda suka jawo ta ba. Idan aka ce ana aiki a nan wurin mummuna, duk muna gani ba mu hana ba, to idan azaba ta zo ba za ta ware mu ba. Shi yasa da aka yi maganan ashabu sabti, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma nasu ma zukiru bi anjayna allazina yanhauna anis su. Sai Allah ya tsayartar da waɗanda suke hana a yi aikin kawai, waɗanda suke hanawan su aka tsayartar da su. Saboda wasu sun ce musu lima ta'izuna qauman illahu muhlikum wa mu'adhibuhum azaban shadidan, me yasa za ku na wa'azi a wasu mutanen da Allah ga dama ya halakar da su, ya ga dama ya bar su? Sai suka ce ma'azratu ila rabbikum, ai muna ba da uzuri ne wa Allah cewa mun musu wa'azi ba. Kaga kuma da aka tashi halakarwa sai ba halakar da su ba, saboda su sun yi wa'azi. Saboda haka in kaga mutum yana aikata mummunan aiki, kai ma kai ƙoƙarin ka masa ka faɗakar da shi ya daina aikatawa. Mara aminkum murkanan falyughayyirhu bi yadihi wal yusdifa bi lisanihi wal yusdifa bi qalbihi wa zalika adaful imani. Sai kai wannan. Saboda da aka tashi a nan sai aka ce su kashe kawunan su gaba ɗaya, da waɗanda suka yi bautan ɗan maraki da waɗanda ba su yi ba. Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum wa taba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Shikenan sai Allah ya gafarta muku, lalle Allah mai gafara ne, at-tawwab mai gafara ne, ar-rahim mai jin kai ne. Da suka yi haka suka gama suka kashe junansu, aka kashe mutum 70,000 a ciki. Sai kuma yanzu za a sake ɗiban wasu a ciki, waɗanda su ana ga su ne kyawawan mutane wanda sun fi kowa, za a sake zuwa da su su sake kai uzuri wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan sun kashe junan nasu ba za su sake kai uzuri. To a nan malamai suka ce su ne aka ce su kashe junansu, faqtulu anfusakum, kashe kawunan ku. To mu kuma ba, mu ma yanzu idan muka yi laifi wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai mun kashe kanmu kenan. Za a kawo mana takuba ne a sa mana duhu mu kakkashe juna, haka za mu yi? Kaga ba haka ba ne. Mu a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za mu kashe kanmu ba. Su da aka ce idh qala Musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. A ga irin nasu, kun zalunci kanku, mu ma muna zalunta kanmu. Bi ittikhazikum al-ijla, mu ma muna da ijla irin namu, ko muna da ijla irin namu, shine mai son zuciyarmu da muke riƙewa, mu bar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatubu ila bari'ikum, aka ce su tuba zuwa ga Allah, mu ma an ce mu tuba zuwa ga Allah. Su sai aka ce musu to faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Mu kuma aka ce mu tuba kawai, ba ce mu kashe kawunan mu ba. Malamai suka ce a karatun haka yake har mu din mu, faqtulu anfusakum ne har da mu, ku kashe kawunan ku, amma ba da takobi ba. Sai ka kashe kanka, ka kashe son zuciyarka, shine abin da za ka yi. Faqtulu anfusakum ne shine ku kashe son zuciyarku. Ba wani abu sunansa abin da kake so, sai dai abin da Allah yake so, sai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake so, shi kake yi, shine ka kashe kanka, babu naka a ciki. Amma idan ya zama kana rayuwa da naka a ciki, ba kashe kanka ba kenan. Shi zan sallallahu alaihi wasallam ya ce maka inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. A cikin jiki akwai tsoka, in ta gyaru dukan jikin ya gyaru, in ta ɓaci dukan jikin ya ɓaci, ita ce zuciya. Ma'ana kanka da zaka kashen shine ya zama bakka da wani abu naka sai na mai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kake yi. Shi sa Allah ya ce maka laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku Min anfusikum, daga kanku, wato babu kanku kenan yanzu, babu kanku yanzu sai nasa, ba naku ba. Ba wani abu sunansa naku, duk wani abin da son zuciyarku ne, anfusikum ne, to kun cire shi, kun ɗauki nafsunsa shi kun saka, sai yadda ya ce, sai yadda ya faɗa. Shi ne kashe kanka da za ka yi, ya zama bakka da wani zaɓi, bakka da wani tsari, sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ka yi, shine ka kashe kanka kenan. Shi yasa kuma duk abin da ka je ka kai naka, in ka je lahira za ka sha wahala da kai da abin da kai, saboda naka ne kai, ko ba ce kai naka ba, an ce ka miƙa kanka ne gaba ɗaya, sai yadda ya faɗa maka, yadda ya gwada maka shi za ka yi. To su irin nasu kenan, mu ma kuma irin namu kenan da ake so mu yi, ya zama mun iya kashe zukatanmu, mun mai da su wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai abin da ya gaya mana shi za mu aikata. Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shi zai fi muku alheri a wajen Ubangijinku. Fataba alaikum, sai ya gafarta muku, innahu huwa tawwabur rahim.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa'akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa lan nu'mina laka, ya kai Musa ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ga da ga mun gan shi a fili, gashi nan muna kallon sa. Fa akadhatkum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama ku, wa antum tanzuruna, alhali kuna gani aka muku tsawa, aka halaka ku, aka kashe ku. To a nan bayan sun yi bautan dan maraki an ce su duba, sai aka ware wasu a ciki bayan sun kashe kansu. Faqtulu anfusakum ɗin nan da aka faɗa, ku kashe kawunan ku, sun kashe kawunan nasu, sun gama da wannan. Sai aka ware wasu su je su ba da uzuri kuma du. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi atuhlikuna bima fa'ala subha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب بها من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Allah ya ce waqtara Musa qawmuhu 70 rajulan, sai Annabi Musa ya zaɓi mutum 70. Yanzu kun yi bautan ɗan maraki, an saka ku kun kashe kawunan ku, to yanzu zan ware 70 a cikin ku. 70 rajulan limiqatina, su je wajen ganawa da Allah, su je su ba da uzuri na bautan ɗan marakin nan da suka yi. Da suka je shine ake faɗa nan wajen, wai zukultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Da suka je sai suka roƙi Annabi Musa, suka ce Musa muna so ka roƙa mana Allah mu ji maganar nasa, maganar da yake mu ji. Sai aka matsar da su kusa, suka matsa kusa a Turi Sina din, har suna jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce kai Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah, sai mun gan shi kuru da kuru tukunna. Mu ji magana kawai ai ba zai yi ba, sai mun gan shi kawai. Fa akadhatkum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama su, sai mutuwa, sai aka mace da su kawai, suka mutu gaba ɗaya, aka kashe su a lokacin da suka yi wannan magana. Shine a wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jaharatan fa akadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim. Ka gani, kar Ahlul kitabi ne suna tambayan ka ka nuna musu aya. Ai mutane Annabi Musa sun tambaye shi abin da yi wannan ma girma, sun ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a fili mu gashi tukunna in kana so mu yi imani. Wai wannan ba an waro su, su ne wai ana ganin su ne zababbu a ciki. Kaga shi zaka ce wa tara Musa kama 70 rajulan, Mutum guda 70 ya zaɓa masu wannan, yana ganin waɗannan kan ai su ne kyawawa a ciki, don su gana da Allah. Da suka je sai suka ce lan nu'mina laka, ba za mu yarda da kai ba hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kuru da kuru, ka nuna mana shi. Jin maganarsa kawai ba zai mana ba. Fa akazatkum sa'iqatu, sai tsawa ta kama su. Tsawa ana ce mata sa'iqa, sannan mutuwar kanta ana ce mata sa'iqa. Wa yawma yunfakhu fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Ranar da za a busa kabon nan, duk wanda yake sama da ƙasa duk sai ya mutu kawai, sai ya rasa rayuwa gaba ɗayansa. Fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi. Kaga fa akazatkum sa'iqatul azabil huni. Kaga sa'iqatul azabil huni zai iya ɗaukan tsawa aka musu, aka saukar musu da tsawa. Wasu sun ce wuta ma aka saukar da wuta ta azaba za a ce mata sa'iqa din. A wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa ina radu fa qul azabtukum sa'iqatu misla sa'iqati adin wa samud. Idan ba ku ji ba to za a saukar muku da azaba irin azabar da aka yi wa adawa da samudawa, kuma in ba ku ji ba duk za a yi muku irin wannan azaba din. Kaga Annabi Musa alaihi salam shi ma lokacin da ya nemi ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa kharra Musa sa'iqan. Kaga nan kuma suma ne. Sai Annabi Musa ya faɗi sumemme, ya suma. To waɗannan mutanen dai ana ganin wasu ne na kusa, an kawo su, sai suka ce kai mu fa sai mun ga Allah nan. Shikenan fa akazatuhum sa'iqatu, sai tsawa ta kama su, sai mutuwa, sai suka mace gaba ɗayan su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa akazatuhum sa'iqatu antum tanzuruna, sai tsawa ta kama su suna gani gashi nan an kashe su. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam falamma akazatuhum rajufatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi. Yace Allah ai da ka ga dama da ka halaka su da ni da su kafin yanzu. Na je cikin mutane na sun aikata laifi, ka ce su kashe kawunan su, sun kashe kawunan su. Na ɗebo 70 a ciki masu ɗan imani na kawo su, ka kashe su ya Allah. Su ɗin masu da na yi na kawo su kuma ka kashe su. Kuma yanzu na iya kenan, ka kashe su na koma na ce ka kashe su kenan ko na yaya? A tuli kuna bi ba fa da su ba minna, ya Allah za ka halakar da mu? Ya Allah ai da za ka halakar da su da sai ka halakar da su da ni gaba ɗaya, duka halakar ba sai na ɗebo su na fito da su gefe kuma ka halaka mu gaba ɗaya ba. Ka ji magana ba irin wannan magana kuma yanzu kam ake yi. Ya ce Allah sai ka halaka mu duka gaba ɗaya. Laushi da halakar min qabli wa iya, ai da ka halakar da su da ni da su duka halaka mu kafin mu zo nan. Amma yanzu na waro su na zo da su, na zo da su kuma ka kashe su, yanzu sai in koma in ce ka kashe su kenan ko a zan yi kenan? Ya Allah, ya Allah ka raya su, Allah ka raya waɗannan mutane su ba su naku.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma ba'athnakum, sai muka tada ku min ba'di mautikum, bayan mutuwarku, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ana cikin haka Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Allah ka raya su, in ka kashe su a nan ka bar su a macen nan, ni yanzu ya zan yi? Sai in koma cikin su kenan ce ai an kashe su ko yaya? Ban ni da abin da zan ce ya Allah. Allah ka raya waɗannan mutane, ka tada su, ka tada su. Allah ya ce summa ba'athnakum, sai muka tada ku min ba'di mautikum, bayan mutuwarku, la'allakum tashkurun, ku za ku gode wa Allah. Ashe bayan sun ce su sai sun ga Allah nan, aka yi tsawa aka kashe su, Annabi Musa ya sake roƙon Allah, Allah ya tada su, sai Allah ya tada su. Wa yau hakan duka dan su gode wa Allah. Kaga su ba sun rayu sun mutu ma gashi sun gani an kashe su saboda abin da suka nema na ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, makamin da ba makamin kowa ba ne, makamin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya nemi wannan wurin ba zai samu ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ba sai ya nema ba za a bashi, shi ba sai ya nema ba sai Allah ya bashi. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan nukra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha Ma zagal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi idanunsa ma bai yi rawa ba, balle a rufe wani abu a cikin idanun ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wanda ya nemi ganin Allah ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to ba zai samu ba. Kaga waɗannan da suka ce za su ga Allah, ai kashe su aka yi ma, sai aka matar da su. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai roƙa ba, bai ce Allah ina son ganka ba. Amma Annabi Musa alaihi salam da ya ji daɗin munajati sai ya ce mi arini anzur ilaika, Allah ba ni dama mana na ganka. Qala lan tarani walakin anzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Kaga sai Allah ya ce zai bayyana wa dutse, in dutsen ya iya ɗaukan tajallin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Musa ma zai iya ɗauka. Amma Musa ba arifi ne, duk da haka ya san Allah, kar ka yi tsammani bai san Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ya san shi. Shi yasa Allah ya ce inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Shi ma insani innahu kana zaluman jahula. Sammai da kasai gaba ɗaya da duwatsu sun gagara ɗaukar tajallin Allah. Sai wa? Sai dan adam. Dan adam ne kawai zai iya ɗauka. Shi yasa ake faɗa cewa Allah tabaraka ta'ala yana cewa ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbi Abdul mu'min. Sammai na da kasaina ba sa iya ɗauka na, sai dai zuciyan bawa na mumini take iya ɗauka na. Wato zuciyan bawa mumini ita take gane tajallin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga Annabi Musa shi ma alifi ne masanin Allah, amma dai a nan lokacin da ya nema ya ce arina zu ilaika bai samu ba. Mutanensa da suka nema su kashe su ma kai gaba ɗaya. Amma ni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma zaqal basaru wa ma tagha, idanunsa bai yi rawa ba ma ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin wa kullin siwa hadha wara'a wara'i. Haka Shehu ya faɗa, ya ce ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, ya gan shi ya gan shi ya gan shi. To kaga nan su banu Isra'il da suka roƙa za su ga Allah, sai aka kashe su kawai. Bayan nan ne Musa ya ce ai wannan halin da ake ciki Allah in muka tafi haka ai akwai wahala, me zan koma na ce? Sai Allah ya ce suma ba'asnakum min ba'di mautikum, sai muka tashe ku bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, ko za ku gode wa Allah, ku gode masa, ku ci gaba da bautar Allah. Amma wannan fa bai jawo banu Isra'ila sun bi Allah ba. Duk da wannan gwagwarmayar da aka yi, an halakar da Fir'auna akan idanunsu. Kaga a nan ma sai da suka jayayya suka ce kai ai Fir'auna ba zai mutu ba. Aka fito da shi suka gani suka ce ya yanzu kan ya mutu. Ka gani? Aka zo aka ce to shikenan Annabi Musa bare je gana da Allah ya dawo. Wani ya zo ya kirkiri wani abu kaman Allah, Musa Samiri ya kirkiri dan maraki ya ce hala ilahu ko ilahu Musa, wannan ma shine Ubangiji ko Musa gaba ɗaya. Suka ce wallahi mun yarda. Annabi Haruna ya ta wa'azi, suka ce ina babu, su fa lan nabra alai akifi na ta yarje na Musa, ba za mu ji ba sai Musa ya dawo. Annabi Musa ya dawo ya musu wa'azi, ya gama da Musa Samiri da dan marakin da komai. Bayan ya yi wa'azin sun dawo kan hanya, ya ce to yanzu tun daga abin da kuka yi to faktulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Aka sauke musu da duhu, so kashe kansu saboda wai dai Allah ya yabe musu, Allah ya ce ya yabe musu. Amma duk da haka a ɗauki 70 a ciki, a waro 70 su je su tuba. 70 ɗin da aka tafi da su za su je su tuba. Ana zuwa da suka ji magana Allah sai suka ce kai lan numi laka ta nan la jara kuma sai mun ga Allah nan kuma sai mun gan shi. Aka sake kashe su. Annabi Musa ya ce to Allah ka kashe su yanzu ne zan ce a tuhuli kuna ba ba da su fa minna, ka kashe mu, ka kashe su. Ai lau shi ta alakto mi qawlu iyya, ai da ka kashe su da ni da su gaba ɗaya, yanzu sai na koma wajen sauran da ce su ka kashe wannan da aka waro guda 70. Allah ka raya su, Allah ya sake raya su, suma ba su nakum min ba'di mutukum, Allah ya sake raya su bayan mutuwa su, wai da Allah kum tashkuruna, ko za su gode wa Allah. Amma duk da haka nan gaba kuma duk za ka sake jin abu da za su yi kira, ba za su bari ba haka ba, kuma duk za su sake yin wani abu. Allah ya ganar da mu ayoyin Alkur'ani mai girma, Allah ba mu iko. Waɗannan duka ana gaya mana ne saboda mu wa'azantu, mu gane, mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ake nema a ciki. Allah ya ganar da mu abin da Alkur'ani yake faɗa mana, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ko tambaya ne?
Babu tambaya. To Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ya saka shi mu da alkhairi. Malamu Shehu Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Dukan shehunan mu Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya bukatun kowa mu, Allah ya kawo mana alheri duniyar mu da lahirar mu. Waɗanda suka rasu a cikin mu Allah ya ji kansu, mu da muke da saura Allah ya sa mu cika da kyau da imani, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kawo mana alheri duniyar mu da lahirar mu, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.